Duk gwagwarmaya da ya tsaya takarkaru daban-daban har sau uku. Wannan shine kusan gagarumar nasara da Allah ya bashi a Fatakwal Convention. Kuma yanzu zai kara da jam'iyyar APC, wacce ita wannan jam'iyya ta APC kowa san al'ummar Najeriya ta ishe su, ta ishe su ta fanni daban-daban, kuma ta gaza ta fanni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar tarayyar Najeriya, ɓangaren rashin aikin yi, ɓangaren harkar lafiya, ɓangaren harkar ilimi, abinda ya shafi wato rayuwa ta ɗan adam na yau da kullum, hauhawar farashin kaya, tashin man fetur da duk sauransu, wanda shi a matsayinsa na ƙwararre kuma wanda ya ƙware a fannin can guda uku da na karanta maka, aiki, kasuwa, siyasa, to ina ganin cikin yadda Allah za a samu wato farfadowar tattalin arzikin ƙasa, wato matsayin talaka ya dawo cikin hayyacinsa.
Matakan da mai girma Muhammadu Buhari ya ɗauka na gyaran Najeriya bisa ƙudurin da ya mata, muhimman su ne yaƙi da cin hanci da rashawa, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Najeriya da tabbatar da tsaro. Waɗannan abubuwa guda uku su ne muhimmai. Kuma duk mutumin da yake zaune a Najeriya da ma shaidun da aka samu daga waje da irin kimar da ƙasar ta ƙara a idon duniya saboda tsantsenin mai girma Muhammadu Buhari, da irin yadda talaka aka ɗaure masa gindi ya yi aikin noma da harkar kiwo, da ƙoƙarin gwamnati na karkatar da tattalin arziki daga fetur, man fetur zuwa harkar albarkatun noma, duka an samu shaidu da suka nuna cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, tun da yake noman shinkafa kaɗai ya tashi daga ton 150,000 a shekara, 250,000 metric ton kenan da turanci, ya koma ton miliyan 3 a shekarar da ta gabata.